Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda Khadija Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da wannan ɓacin ran ya nufi gidansa yana mai fatan Allah ya sa yau Ramla ta shiga harkar shi, ya sauke ɓacin ransa a kanta, domin duk wannan abin ai ta silarta ya faru. Ko da ya koma gidan ya iske gate ɗin gidan wangale, bai gama mamaki ba har sai da ya shiga gidan ya ga kusan ƙwai da kwarkwatar ahalin sun hallara a ƙofar apartment ɗin shi. Ko gama saita fakin bai yi ba ya fito a motar don ganin me ke faruwa. Ko da ya ƙarasa gurin sai ya iske mahaifiyarsa na magana da mahaifiyar Ramla da kuma yayarta. Don Allah Suwaiba ki yi haƙuri. Tabbas na san Ammar baya kyautatawa, amma ba zan so su rabu da Ramla ba domin ina jin Ramla fiye ma da yadda nake jin Ammar a raina. Don ta cika masoyiya ta haƙiƙa, tunda har ta iya jure zama da shi da ɗabi'arsa. Murmushi Hajiya Suwaiba ta yi kafin ita ma ta ce, ki yi haƙuri Usaina, tunda har kika ga Ramla ta ce ta fi buƙatar rabuwa da Ammar, to kawai a yi hakan ya fi. Ganin Ammar ɗin ya iso ya sa ta cewa, yauwa ga shi nan ma, a yi ta ta ƙare kawai, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Gaban Ramla ya ja tunga ya tsaya, sannan ya kama fuskarta ya ɗago da fuskarta, wadda ta jiƙe da hawaye. Kowa a gurin shi ya zuba wa ido don ganin me zai yi. Cikin tausasa harshe kamar abin arziki ya ce, me yasa kike son rabuwa da ni Ramla? Kin daina so na ne ko me? Gyaɗa kai ta yi alamar i. Hankaɗa ta yi ta yi baya da sauri za ta faɗi. Allah ya sa antinta ta tare ta faɗa jikinta. Cikin hayaniya ya furta, sai me dan kin daina so na? Ai ni hakan abin farin ciki ne a gare ni. Ki je na sake ki saki ɗaya, kuma ki sani hakan da kika yi kin ba ni lasisin da za mu sakata mu wala ni da amaryata. Don haka na gode miki da kika bar rayuwata. Yanzun zan fi samun nutsuwa ma. Tau tas! Sautin marukan da mahaifiyarsa ta sakar masa kenan. Kafin cikin ɓacin rai ta shiga nuna shi. Kai dai an yi mutumin banza, wallahi ba ka da kirki Ammar. Ka manta wace ce Ramla a gurinka? Ka manta cewa ita ɗin ta nuna maka soyayyar da babu wata mace a duniya da za ta nuna maka? Sannan a'a mama, ƙyale shi, ni ya kamata in tuna masa. Laifina ne da na kasa gane inda yake min ciwo har sai da aka fama min. Ƙarasawa ta yi gabansa inda yake tsaye kamar mutum-mutumi ta ce, Yaya Ammar, na so ka, irin son da in aka ɗebe iyayena to kai ne mabiyinsu. Saboda son da nake maka ya sa na kasa ganin abin da ake gane min a zamana da kai. Ban taɓa faɗa wa kowa cewa kana dukana ba. Ban taɓa faɗa wa kowa cewa kai mashayi ne ba, sannan manemin mata. Wanda har zinarka ta shahara ka ɗauko mace ka kawo ta cikin gidana na sunna, kuka aikata masha'a. A duk lokacin da ka aikata laifi, ni kuwa ina nan ina roƙa maka gafarar Ubangiji da shiryarsa. Duk saboda son ka, saboda son da nake maka ya sa na danne kishin da ke zuciyata. Na karɓi yarinyar da ka kawo matsayin wadda za ka aura, don kawai na taya ka son abin da kake so. Amma duk ban burge ka ba. A ƙarshe zagi, cin mutunci ya biyo baya. Gaban wadda kake shirin aurowa ka kawo ta cikin gidanmu mu zauna tare. Yaya kake tunanin za ta ɗauke ni? Sai daga baya na gane ƙiyayya ba za ta taɓa zama soyayya ba. Tunda ka ce ba ka so na, to ba za ka taɓa so na ba. Don haka na tafi na bar ka kuma har abada. Na gode da sauke min nauyin aurenka da ka yi. Tana gama faɗar hakan ta juya ta ce, mu tafi Hajiyata. Haka suka tafi ba tare da kowa ya yi yunƙurin hana su ba, yayin da kowa da ke gurin su ma suka kama gabansu, ba tare da sun ce wa Ammar ci kanka ba. Da yake iyayensu maza ba sa nan. Shi ya ma rasa abin yi, ji yake yi zuciyarsa ta masa nauyi yayin da kansa ke barazanar tarwatsewa. Idan har Nihila ba ta daina fushi da shi ba, ta janye furucinta na fasa aurensa ba, to kuwa akwai tashin hankali, tabbas mutuwa zai yi. Yanzu wa zai kira ya faɗa wa damuwarsa? My daughter Aisha, ya faɗa a fili. Nan ya shiga lalubar wayarsa a aljihunsa. Jin ba ta nan ya tabbatar tana cikin mota, don haka ya ja ƙafa ya nufi motar. Shin wai wane ne Ammar? Ammar ɗa ne ga Alhaji Mamman. Asalin Alhaji Mamman ɗan garin Kano ne, ƙaramar hukumar Kura. Su huɗu ne iyayensu suka haifa, kuma duk maza. Mamman Aliyu sai Nasiru da Muntari. Bayan rasuwar iyayensu ne suka dawo cikin garin Kano da zama.
A lokacin kowannensu yana karatun boko. Mamman shi ne babba, don haka shi ne gaba da su ko a karatun. Cikin ikon Allah kowannensu ya samu tudun dafawa, kuma ya cimma matsaya. Shi Alhaji Mamman ya karanci fannin kasuwanci ne, don haka ko da ya ƙare karatun sai ya tsunduma kasuwanci gadan-gadan. Kuma sai Allah ya sa ma abin albarka. Shi kuwa Ali Law ya karanta, ya kuma zama cikakken lauya, yayin da shi kuma Muntari ya zama cikakken likita. Sai Nasiru da yake pilot. Haƙiƙa rayuwar wannan matasa ta inganta. Da yake mahaifiyarsu ta yi irin haihuwar nan ta konika, wanda yawancin lokaci in ka yi hakan kai ɗin ɗan baiwa ne, saɓanin yanzun da abin ya zama ruwan dare, saboda tafiyar da duniya take yi. Su biyu lokaci ɗaya suka yi aure, wato Mamman da Ali, inda suka auro matansu a garin Katsina, Hassana da Husaina. Dukansu guri ɗaya suka yi gini yayin da suka ƙudiri aniyar za su haɗa kan zuri'arsu guri ɗaya. Kusan lokaci ɗaya matan nasu suka haihu, inda Hassana ta haifi yara mata tagwaye, ita kuma Usaina ta haifi mace Hafsa, sai kuma ta biyu ta haifi namiji shi ne Ammar. Daga nan fa aka yi ta ruwan 'ya'ya a gidan, yayin da su ma Nasir da Muntari suka auro nasu matan, kuma su ma a nan suka yi nasu ginin har suka tare da matan. Ramla ɗiya ce ga Alhaji Suleiman da Suwaiba. Su biyu iyayensu suka haifa kuma duk mata. Sosai iyayensu ke gwada musu soyayya da kuma kulawa. Sun ba su tarbiyya daidai gwargwado. Sai dai a ce alhamdulillah. Alhaji Mamman da Alhaji Suleiman abokai ne na ƙud da ƙud. Tare suka yi sakandare har zuwa university. Sosai suke zumunci a tsakaninsu. Yayin da yaransu ma sai ka ɗauka 'yan uwa ne. Ramla ta taso da mugun son Ammar, amma ta ɓoye hakan a ranta. 'Yan gidan duk sun fahimta amma ba wanda ya nuna mata ya san da hakan. Sun yi farin ciki da hakan kuma sun yi fatan Allah ya sa Ammar ya so ta, ya furta mata, don kan ƙimarta ta zube. Haka ta yi ta ɓoye abin a ranta. Shi kuwa Ammar ya tashi mugun fitinanne. Ba wani gata aka nuna masa ba, bare a ce gata ya samu. A'a, kawai dai ya tashi da mugun ƙin ji, shi ne son matan jaraba ga shaye-shaye. Duk da a ɓoye yake yin wannan, amma labari sai da ya zo wa iyayen. Kullum addu'a suke masa da nasiha, sai ya nuna kamar ya ɗauka shi ma tare suka yi karatu da Ahmad a wancan lokacin. Shi ya sa Ahmad ya san halin shi. Ganin fitinar Ammar a ɓangaren neman mata ya sa mahaifinsa tunanin yi masa aure. Da farko ya tuntuɓe shi akan ya fito da mata, amma sai ya yi kunnen uwar shegu da shi. Hakan ya sa mahaifinsa tuntuɓar aminin nasa da batun haɗa aure tsakanin yaransu. Sosai Alhaji Suleiman ya yi murna, don dama ya san Ramla na son Ammar. Ya ƙi yi wa aminin nasa magana ne don kar a tursasa Ammar ɗin, kuma mutuncin 'yarsa ya zube. Ko da ya je gida da batun ranar Ramla har sadaka ta yi don jin wannan labarin. Shi kuwa Ammar fafur ya ce wa mahaifinsa shi ba ya son aure yanzu. Kuma ma ko da zai yi shi ba ya son a zaɓa masa, a bari ya zaɓa da kansa. A nan fa mahaifin ya nuna bai isa ba, ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka sa ranar biki. Sai daga nan ne ya je gurin Ramla don ya mata kashedi ta sa a fasa auren nan. Ranar da ta ji zai zo ta yi farin ciki ta sha kwalliya da kaya mai ɗaukar hankali, domin tana da kyanta sosai. Shi kanshi da ya ganta ya yaba a zuciyarsa. Lokacin da ta iso ta gaishe shi cikin mutunci da jin kunya ya amsa mata kuwa, amma ba sakin fuska. Sam ba ta damu da hakan ba, don ta san shi ma dama ba mutum ba ne da ya fiye magana. Sai dai me, kalaman da ta ji sun biyo baya sun matuƙar girgiza ta, domin babu jira ya shiga kora mata abin da ya kawo shi. Tabbas ta shiga tashin hankali. A nan ta rinƙa roƙon shi a kan ya yi mata rai, wallahi in ba ta aure shi ba mutuwa za ta yi. Bai ko ji tausayinta ba ya ce sai dai kuwa ta mutu. Ya tsallake ya bar ta. Haka ta shiga gida da tashin hankali tana kuka ta sanar wa iyayenta komai. Maman nuna mata ta yi da tunda ba ya son ta a bar maganar auren, ai ba a rasa masoyi. Ai ba rasa masoyi ta yi ba, amma sai Ramla ta nuna in ba ta auri Ammar ba to za ta mutu. Wasa-wasa har ciwo ta kwanta. Hakan ya sa iyayen suka bar maganar fasa auren. Amma kullum Hajiya Suwaiba na nuna mata illar hakan, sai dai ta ce wataran sai labari. Haka har lokacin biki ya zo, a nan ma Ammar ya nuna rashin mutunci, don ƙiri-ƙiri ya nuna wa duniya ba ya son wannan auren. Ai kuwa nan aka shiga ba wa Ramla shawarar ta haƙura. Nan ma fur ta ƙi sauraron kowa. A ranar kai amarya ma sai da ya taɓa halin, yayin da har sai da mahaifinsa ya mammare shi da yunƙurin yi masa baki, aka shiga tsakani.
Yayar Ammar tana aure a Kano ne, ita ce mahaifiyar Aisha. Sun shaƙu matuƙa da Ammar, yana son yarinyar. Idan ta ga ransa a ɓace matuƙar ta zo hutu, ta yi ta rarrashinsa da kalamai tana nuna masa illar abin da ya yi, kamar wata babba. Hakan ya sa yake son ta sosai duk da baya ɗaukar maganganunta da muhimmanci. Sai dai yana jin daɗin kalaman nata na ƙuruciya har zuwa yanzu da ta girma da aurenta za a yi nan da wata 2 ma. Tunda suka yi aure Ammar yake ƙuntatawa Ramla, amma tana shanyewa kuma ba ta taɓa faɗa wa wani. Ƙanwarsa ce kawai wataran ta zo gidan ta ga halin da take ciki. Nan ta shiga ruwan bala'i tana sai ta faɗa wa abbansu, amma Ramla ta roƙe ta akan kar ta faɗa. Ta tabbatar ko da kuɗi wataran aka ce ya yi ba zai yi ba. Da ɓacin rai ko ta bar gidan tana faɗin ki je baƙin ciki ya kashe ki. Wannan so ko wahala. Wannan shi ne halin da suke ciki har zuwa yau da me gaba ɗaya ta afku. Wannan kenan. Anty Ama ce ke cewa ke ni ba na son shirmen banza, don ubanki gara fa ki yi amfani da damarki. Ko ni da kika gani wallahi ƙara'i zan yi, don na matsu ma kwanakin su zo. Don haka yarinya gara ma ki san Annabi ya faku. Ko da yake ai ke ma kin san daɗin auren tunda kin taɓa yi. Bare na ce yanzu za ki fara shiga layi. Zumbura baki Nihila ta shiga yi ta ce, ai dai ko na taɓa ba kamar ke ba tunda ke gundumemiya ce. Kuma ni ai lokacin ina mahaukaciya aka yi min auren farko. Kin ga ai ban san komai ba ko? Don uwarki baki san komai ba kika yi ciki kika haihu. Allah da gaske nake miki. Dan lokacin kullum in Alhaji zai yi sai ya bani kayan daɗi masu yawa. Sannan sai ya tabbatar na sha. Kuma ko ya zo yi ni bana wani jin komai sai ma zafi-zafi. Duk da bai wuce sau 500 ma ya taɓa yi ba. Har na bar gidan. Ai ko ni uwar mata aka yi adadin da kika faɗa a dai wannan ɗan lokacin, wallahi na tashi aiki. Bare ke sabon kamu. Mahaukaciya kenan. Mahaukaciya kenan? Ban sani ba, cewar Anty Ama. Taɓe baki Nihila ta yi tana shirin ƙara magana Mama Amina ta shigo ta samu guri ta zauna sannan ta kalle su ta ce, da ganin ku ba maganar arziki kuke yi ba, dan na san hali. Yaya kenan. Magana nake mata akan maganar da ta faɗa wa Yaya Modibbo jiya. Kin san shi da ɗaurewa ƙarya gindi. Wai har ya aika wa da gidan su yaron kayansu, ya ce tunda ta ce ba ta so ba zai mata dole ba. Ni ko sai nake ganin da a cikin su Zahra ne aka yi haka, ai da ba zai yi haka da gaggawa ba. Haba Hama, me kike shirin cewa? Kin san dai Modibbo ba halinsa ba ne nuna wariya ba. Kuma ko ya nuna, ai ban ga laifinsa ba. Dan ya ma yi ƙoƙari ya riƙe zumunci. Ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ke Nihila. Mama Amina ta kira ta da yanayin da za ta iya cewa ba ta taɓa ganin ta ciki ba. Ita ma nutsuwa ta yi sannan ta amsa da na'am mama. Kalle ni nan, ba na son shashanci da abin magana. Ba kuma zan yarda ki zubar wa da mutane mutunci ba. Me yasa kika ce kin fasa auren nan? Bayan kuma ke kika kawo shi kika ce kina so. Ganin Mama Amina ta tsare ta da ido ba alamar wasa ya sa ta sunkuyar da kai ta zayyano musu abin da ya faru da dalilinta na fasa auren. Tabbas kin yi gaskiya kuma kin yi tunani. Ni ban ma taɓa zaton kina da hankali ba sai yau, cewar Anty Ama. Ni dama tun da na ji Ahmad yana faɗa a kan auren, na san ba mutumin ƙwarai ba ne. Amma na yi shiru muka miƙa wa Allah lamarin. Ga shi cikin ruwan sanyi ya warware komai. Kai amma wannan yaron an yi ɗan. In ba haka ba, ka ɗauki budurwarka ka kai wa matarka don cin fuska, kuma sai ka ci mutuncinta a gaban budurwa. Ita kuma da yake mai ƙwaƙwalwar silifas ce, har sai ta yarda ka aure ta. Yarinya kin yi min daidai, don kin burge ni wallahi. Ita dai Mama Amina ba ta ce komai ba, amma ga dukkan alamu ta ji daɗin yadda ɗiyar tata ta yi, kuma ta san yanzun ta yi hankali. Lura ni da ta yi kamar fuskar maman ta canza zuwa yanayin damuwa. Don haka ta ce, Mama, ko hakan da na yi bai miki daɗi ba ne? Na ga duk kin shiga damuwa. Ko ɗaya wallahi, hakan shi ne ya dace da kowace ‘ya da ta san ciwon kanta za ta yi. Kawai dai na damu ne yanzun aka tafi da matar Ahmad asibiti za ta haihu. Tun jiya ashe ba ta da lafiya ba ta faɗa ba sai yau ya gane shi ne fa ya kira likita. To kuma jikin ya tsananta shi ne suka tafi asibiti yanzu. Mahmud ma ya sa kuka sai ya bi su shi ne ya tafi da su. Shi ne fa kika ga na damu. Mu ma yanzu ku tashi mu shirya mu bi su, don na ga ta fara zubar da jini. Kallon ta Nihila ta yi sannan ta ce, Mama kina nufin abin da na ji lokacin da Ahmad zai zo duniya ita ma shi take ji? Ke ni ban sani ba, haihuwa dai ai duk haihuwa ce, sai dai wata naƙudar ta fi wata tsayi, wata kuma macen ta fi wata dauriya, amma ba wani sauƙi sai na Allah.
Lallai ki ce Anty Aliya na can tana jin da ma ba ta yi auren ba. Oho dai, in kin gama ɗan banzan surutun sai ki tashi mu tafi. Don kowa na gidan ina ga sun tafi asibitin. Yau kusan gaba ɗaya ahalin gidan Abba Modibbo suna cikin tashin hankali. Don sosai likitoci ke iya ƙoƙarinsu don ganin sun ceto rayuwar Aliya da ta abin da ke cikinta. Amma abu ya faskara. Hakan ne ya ƙara ɗaga hankalin Ahmad, ga shi kuma Mahmud ya dame shi da kukan anty ba ta da lafiya. Don dama ya daɗe da komawa ɓangaren su. Domin duk ƙin mutane iri na Aliya tana da son yara sosai. Ita dai bar ta da ɗaukar kai. Wai a cewarta ba ta son raini. Zuwan iyayen Aliya ya yi daidai da fitowar likitan, duk kuwa suka ɗori gurinsa suna ambatar ya ake ciki doctor. Share zufar da ke goshinsa ya yi kafin ya ce sai dai mu yi haƙuri, ta amsa kiran mahaliccinta. Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin mun ceto rayuwarta da ta abin da ke cikinta. Amma alhamdulillah ta haihu, an samu ɗiya mace. Ita ɗin ce dai sai dai mu ce Allah ya yi mata rahama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukansu suka shiga ambata. Daga nan kuma masu kuka suka shiga yi. Shi kanshi Ahmad ya kiɗime kawai, sai ya yi irin yadda ya ga suna yi shi ma ya kama kuka. Haka suka shiga inda gawar take gefe, ga jaririyar nan kwance tana bacci abinta. Duk dauriya irin ta Abba Modibbo shi ma sai da ya yi ƙwalla yana faɗin Allah ya ji ƙanki Aliya. Allah ya raya abin da kika bari, ya albarkaci rayuwarta. Haka dai gurin ya kacame da koke-koke har aka gama abin da za a yi, suka ɗauki gawar zuwa gida don yi mata jana'iza. A kai ta gidanta na gaskiya. Allahu Akbar. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haƙiƙa kowannenmu ita yake jira. Muna ta cinye lokacinmu a banza. Mun shagala da duniya da abin da ke cikinta, mun ɗauki son zuciya, hassada, ƙiyayya, gaba da saɓon Ubangiji abin ado a gare mu. Ubangiji ka gafarta mana ba don halinmu ba. Allah ya ji tausayinmu ya ba mu ikon aikata daidai da kiyaye dokokinsa don mutuwa ba ta sallama. Allah ya sa mu dace, amin. Bayan an kai ta an dawo, gida ya cika da dangi na kusa. Ahmad kan banda istighfari da salatin Annabi yana kuma roƙa wa matarsa da dukkan musulmi gafarar Ubangiji.
Ubangijin talikai. Shi kanshi Mahmud ganin ana kuka shi ma yayi, duk da ya san ana cewa mutuwa kuma in an tafi ba a dawowa. Haka zai damu mutane yana cewa yanzu Momi ta tafi ba za ta dawo ba, ta dinga goya shi ba, ta hana anty dukan shi. Haka zai ta kuka abin tausayi, in ya faɗi haka shi ma Ahmad sai ya yi kuka. Nihila ma ta sha kuka sosai, don ko ba komai Aliya ta kula mata da ɗanta, ta nuna mata so tunda har ta so jininta. Shi yasa ita ma yanzu tunda suka baro asibiti yarinyar ke hannunta. Da yake ana cikin jimamin mutuwar shi yasa ba wanda ya ce a bashi tukunna. A haka ta kira Ahmad akan ya kawo madara ta ba yarinyar don ta farka. Duk da ba kuka take yi ba amma ya kawo dai a bata. Hakan ya samu ya fita daga cikin jama'ar ya aiki mai gadi don ya siyo masa madara bayan ya faɗa masa irin wadda zai siyo. Ko da ya dawo ya ba wa Ahmad da kanshi ya kira ta akan ta fito ta karɓa. Sai take sanar mishi ai tana ɓangaren su kuma ita kaɗai ce ba kowa. Hakan ne ya sa shi nufar ɓangaren. Zaune ya same ta a falo, yarinyar na kan cinyarta ta yi tagumi tana sharar hawaye. Tsayawa ya yi yana kallon ta duk da yana cikin jimamin rashin Aliya. Hakan bai hana shi jin wani abu ya tsarga mai ba. Har ya ƙaraso inda take bata sani ba sai da ya tsuguna gabanta. Sannan ta yi firgigit ta kalle shi. Kallon juna suka tsaya yi kafin shi ya fara magana. Ganin tana ta hawaye ya ce, "Haba Nihila, ina ce kukan nan kin yi shi tun safe. Ya kamata a ce kin bar shi haka. Kuka ba zai dawo mana da ita ba. A yanzu ba shi ta fi buƙata ba, addu'a ta fi buƙata a gare mu. Don haka nake roƙon ki da girman Allah ki bar kukan nan. Haka kar ki jawo kanki ciwon kai, kin ji ko?" Gyaɗa kanta ta yi tana mai share hawayen amma wasu na ƙara zubowa. Ganin dai kamar ba za ta iya controlling ɗin hawayen ba ya sa ya basar ya ce da ita, "Tashi ki samo abu a haɗa mata madarar ko?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.
Kada ku manta ku danna subscribe domin kasancewa da kundin Hausa Novels. Har ila yau kundin Hausa Novels taku ce. Masoyanmu abin alfaharinmu. A don haka ba za mu taɓa mantawa da soyayyar da kuke nunawa Dausayi TV Channel game da kundin Hausa Novels. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da daɗaɗɗen littattafanmu a wannan tasha ta kundin Hausa Novels. Mun gode da sauraron tashar kundin Hausa Novels.